A cikin labaran za ku ji cewa gwamnatin jihar Katsina za ta buɗe shagunan sayar da kayan masarufi mai rahusa. Ƙungiyar ba da shawara kan harkokin noma ta ƙasa da ƙasa ta samar da daidaito tsakanin jinsin maza da mata manoma. Daga ƙetare kuma za ku ji ambaliyar ruwa ta auku a ƙasar Morocco da ke fama da matsalar ƙarancin abinci. Muna tafe da rahoto a kan ranar ƙwai ta duniya har ma da rahoto a kan auduga duk a cikin labaran. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Zainab Adam Yusuf ke tare da ku ta cikin labaran Himma na yau Juma'a 11 ga watan Oktoban shekarar 2024, wanda ya daidai da 8 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1446 bayan hijira, daga nan Himma Rediyo alfaharin manoma mai yaɗa shirye-shiryenta a kan mita 91.1 a zangon FM. Kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su. Gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda ya sanar da shirin buɗe shagunan sayar da kayan masarufi a farashi mai rahusa guda 34, wanda aka yi wa laƙabi da Rumbun Sauƙi, a faɗin ƙananan hukumomi 34 da na jihar. An bayyana hakan ne bayan wani majalisar zartarwa a jihar karo na 10 wanda ke da nufin samar da kayayyakin amfanin yau da kullum don rage tsadar rayuwa. Mai baiwa gwamna shawara kan tattalin arzikin karkara, Injiniya Yakubu Nuhu Daneji ne ya bayyana hakan. A cewar sa, babban birnin jihar zai samu ƙarin shaguna guda biyu, Daura da Funtuwa za su samu guda ɗaya kowanne saboda yawan al'ummar yankunan. Waɗannan shaguna za su kasance wani ɓangare na shirye-shiryen Gwamna Umar Radda na rage wa jama'ar jihar raɗaɗin tsadar rayuwa, musamman a wannan lokaci na ƙalubalen tattalin arziki ke ƙara taɓarɓarewa. Gwamnan ya tabbatar da aniyarsa ta samar da wani shiri na jihar Katsina bayan ya ƙaddamar da ire-iren waɗannan shaguna a jihar Jigawa yayin wata ziyara. Yau take 11 ga watan Oktoba, ita ce kuma Juma'a ta biyu a watan Oktoba, wanda aka ware a matsayin ranar ƙwai ta duniya. Ana amfani da wannan rana ne wajen nuna irin wani rawar da ƙwai ke takawa ga inganta lafiyar jikin ɗan adam. Wakiliyarmu Ummul Khairu Abubakar Ungogo ta haɗa mana rahoto akan bikin ranar.
Ne da ake gudanarwa kowace shekara. Ilimi da bita da ke nuna ƙimar sinadaran da ke cikin ƙwai da rawar da suke takawa a cikin daidaiton abinci.
To an gaida 'yar mutan Ungogo da wannan rahoto nata na bikin ranar ƙwai na duniya. Hukumar kula da yanayi ta Najeriya NIMET ta yi hasashen za a samu tsawa a sassan jihohin Taraba, Adamawa, Kaduna da kuma wasu sassan jihar Zamfara, Gombe, Bauchi, Taraba da kuma Kebbi daga tsakiyar wannan mako zuwa ƙarshen sa. A cewar NIMET, ana sa ran za a yi tsawa a sassan jihohin Aba, Imo, Enugu, Oyo, Ebonyi, Delta, Cross River da kuma Akwa Ibom da safe. Ta yi hasashen tsawon ne a sassan birnin tarayya a jihohin Niger, Kwara da Benue. Hukumar ta yi hasashen za a samu tsawa a wani ɓangare na jihohin Filato da Nasarawa. Hukumar ta buƙaci mazauna yankunan da su riƙa sanar da su ta hanyar sabunta yanayi daga NIMET, sannan su ziyarci shafukan su na yanar gizo. Labaran na zo muku ne daga nan Himma Rediyo alfaharin manoma mai yaɗa shirye-shiryenta a kan mita 91.1 a zangon FM. Kuna iya sauraron mu ko'ina kuke a faɗin duniya ta shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, TikTok, Instagram, YouTube a Himma Radio 91.1 FM Kano. A dakace mu. Madalla, kashi na farkon labaran kuka saurara, yanzu kuma kashi na biyu zai ɗaura. Ƙungiyar ba da shawara kan harkokin noma ta ƙasa da ƙasa ta samar da daidaito tsakanin jinsin maza da mata manoma. Haka zalika ƙungiyar ta jaddada buƙatar inganta filayen noma da albarkatu ga mata. An yi wannan roƙo ne yayin wani babban taron tattaunawa da aka yi a ranar Laraba a Abuja. Tattaunawar dai na da nufin magance matsalolin da mata ke fuskanta a fannin noma a Najeriya. Shugaban ƙungiyar Jordan Akere ya jaddada muhimmancin haɗin kai tsakanin maza da mata manoma don bunƙasa fannin noma a faɗin ƙasar nan. Ƙungiyar ta ƙara bayyana wajibcin ƙara yawan wakilan mata a cikin masu yanke shawara don tabbatar da samar da daidaito tsakanin jinsin. Mataimakiyar darakta mai kula da harkokin jinsin a ma'aikatar noma da samar da abinci ta tarayya, Ifeoma Ayoni, ta jaddada buƙatar samar da hanyoyin da za a bi don samar da kuɗaɗen shiga ta hanyar noma. Najeriya ta kasance ɗaya daga cikin sassa masu tunƙaho da noman auduga a duniya, amma yanzu manoma sun karkata kan wasu nau'ikan kayan amfanin gona. Wakiliyarmu Sumayya Abdullahi ta haɗa mana rahoto akan biki a kai, ga kuma abin da rahoton nata ya ƙunsa.
Najeriya ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashe masu tunƙaho da noman auduga.
To an gaida Asma'u Abdullahi da wannan rahoto nata. Daga ƙetare kuma, ambaliyar ruwa ta auku a ƙasar Maroko da ke fama da matsalar ƙarancin ruwan sama. Wasu manoma na ganin wannan ambaliyar ta kawo ɗauki ne ga amfanin gonarsu daidai lokacin da suke fama da fari. Sai dai duk da haka ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya yi ɓarna wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 20 tare da shafe amfanin gonar manoma. Haka zalika gwamnatin Maroko ta tallafa waɗanda abin ya shafa.
Masana yanayi na ganin cewa ruwan saman a matsayin wanda ba a saba gani ba sakamako ne na wata mahaukaciyar guguwa. Da haka kuma labaran Himma na wannan lokaci ya kammala. Sai dai kafin mu sallama ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa gwamnatin jihar Katsina za ta buɗe shagunan sayar da kayan masarufi mai rahusa. Ƙungiyar ba da shawara kan harkar noma ta ƙasa da ƙasa ta samar da daidaito tsakanin jinsin maza da mata manoma. Daga ƙetare kuma kun ji ambaliyar ruwa ta auku a ƙasar Morocco da ke fama da matsalar ƙarancin ruwan sama. A madadin 'yan uwa abokan aiki, musamman Sumaya Abdullahi da ta taimaka wajen tattaruwar labaran. Sumaya Rukayya, wato Rukayya Sani Abdullahi ce ta sada ni da ku. Sunusi Abdulrahman ɗan Talata Fage ne ya sada ni da ku da taimakon sada Idris Abdullahi mai sashi. Sunana Zainab Adam Yusuf da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Himma Rediyo alfaharin manoma kan mita 91.1 a zangon FM da ke birnin jihar Kanon Dabo.